بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa rahamarsa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan rana ta Asabar, game da muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah ta'ala. A yau 24, na jin a Najeriya kenan, 25 a sauran ƙasashen duniya, a watan Safar, hijira shekara 1448, kuma takwas ne ko? 8 ga watan takwas, 8 ga watan takwas, August kenan, 2026. Muna gode wa Allah da ni'imominsa, muna roƙonsa ya mana jagora da kuma taimaka mana wajen faɗin daidai da aikata daidai. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. A yau za mu tashi darasi na 20 daidai insha Allah a wannan littafi na mai albarka, Sharhu Lamiyya ko na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kuma la'akari da satin da ya wuce ba mu yi karatu ba saboda walimar ɗan uwa Malam Nura, yasa na ga ya dace mu yi karatu a yau. Da ba don haka ba kam gaskiya ba lallai ba ne, saboda har yanzu ba na jin daɗin jikina. Ba Malam ya yi magana dangane da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala da matsayin ahlus sunna dangane da abin da ya shafi siffofin Allah. Sai ya je kai tsaye ya ce wa qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-Akhtal. Qubhan mummunar addu'a ce. Al-qubhu shine diddul husn. Al-husn abu mai kyau, kyakkyawan. Al-qubh kuma mummunan abu. Da haka mummunar addu'a ce, ma'ana mummunar al'amari ya tabbata. Za ka ga ya fi sa wal fi'lu yani qabuha yaqbuhu qubuhan, haka ne ko? Wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin, ay mub'adina al mal'unin, suna cikin wanda za a nesanta su daga rahmar Allah, wanda za a la'ance su. Allah ya tsare mu. Da haka mummunar addu'a ko mummunar al'amari ko tsinuwa ya tabbata ga liman nabadha qur'ana wara'ahu, mutumin da ya yi jifa da alƙur'ani a bayansa, ya ɗauki alƙur'ani ya jefar a bayan bayansa. Nabadha shine in ka ce ɗarhuka shay min yadika amamaka wara'ak, ka gani ko? Ka jefar da abu yana hannunka, ka yi jifa da shi ta gaba ko ta baya, ana kiran shi nabaza. To shine ce mummunar addu'a ko la'anta ta tabbata ga mutumin da ya yi jifa da alƙur'ani a bayansa. Kuma wannan annabi ma ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Dama ya ce alƙur'ani shine hablullahi al-mamdud min as-sama'i ila al-ard. Mutumin da ya riko da shi, Alƙur'ani zai masa jagora. Man ja'ala alqur'ana amamahu, ya sa shi a gaba yana karantawa, yana ƙoƙarin aiki da shi, Qur'ani zai masa jagora har zuwa aljanna. Yace wa man ja'ala alqur'ana wara'a dhahrihi, amma mutumin da ya ɗau alqur'ani ya ajiye a bayan bayansa, ma'ana baya karantawa, baya aiki da shi, bai damu ba da shi, saqahu ila nar, Qur'ani sai ya kora shi har jahannama. To kaga wannan maganar babba ce. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idan kana so ka gane alaƙarka da Allah, ka kalli alaƙarka da Alƙur'ani. Ya sake cewa duka waɗannan asar ne nashi a cikin Bukhari. Sahabban manzon Allah, idan mutum yayi wuni daga fitowar rana har faɗuwar ta bai karanta Qur'ani ba, yana shiga cikin tashin hankali mai tsanani, takan kai ga har a yi masa jaje, a yi masa ta'aziyya saboda hasarar da ya. Yanzu kai yaya? Qur'ani a wurare uku Allah ya nuna cewa in kana so ka yi kima da daraja a wajen Allah, ka riƙe Alƙur'ani. Ka rinƙa karanta Qur'ani, kana ƙoƙarin haddar Alƙur'ani, kana sanin ma'anar Alƙur'ani don ka yi aiki da Alƙur'ani. Kar ka zama cikin wanda suke ƙauracewa Alƙur'ani, wanda Annabi ya ce ya kai ƙararsu a wajen Allah, wa qala rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Hajrul Qur'an. Allah ya tsare mu da hajrul Qur'an. Saboda haka ba daidai ba ne kana musulmi ya zama baka damu ba da Alƙur'ani. Fahimna? Ibn Baz rahimahullah a cikin fatawarsa yake cewa duk mutumin da yake son zuciyarsa ta rayu, imaninsa ya ƙaru, ya iya fin ƙarfin son zuciyarsa da shaiɗan, to sai ya zama yana da alhizbul yaumi li tilawatil Qur'an. Ka saka wa kanka ƙa'idar abin da za ka rinƙa karantawa kullum a cikin Alƙur'ani. In ya zama tsakaninka da Ƙur'ani kaɗai sai a sallah, to ka gama yin hasara. Saboda tabbas Annabi ya faɗi, hadisi ne sahihi na al-Mustadrak na Imam al-Hakim. Mutumin da ba zai iya karanta aya 10 a Ƙur'ani ba kullum, kutiba min al-ghafilin. Sai an rubuta shi a cikin fayil, kundi na gafalallu. Gafalallu, ka san ghafil, waye ghafil? Mutumin da bai da saiti, mutumin da bai san ya kamata ba. In za ka yi masa direct translation, in ka ce masa wawa ma baka yi laifi ba. Dan shine ma'anar al-ghafil. Haka wanda ba zai iya karanta Qur'ani ba kullum sai a sallah tsakanin shi da Qur'ani, amma in wayansa babu data akwai damuwa. Kaga ai wannan bai da saiti, tabbas. Tabbas bai da saiti. Kuma kana son ka fi ƙarfin shaiɗan, kana son ma kai ma Allah ya taimaka ma, ya baka kariya. To kai me kai? Ihfazillah bi yahfazk. Jaza'an wifaqa. In kai aima, aljaza'u min jinsil amal. Malam ya ce wa idastadalla, idan ya zo kafa hujja, aka tambaye shi dalili, in ya faɗi magana aka tambaye shi hujja, zai ba da dalili, ya ƙulu ƙala al-Akhtal, sai ya ce al-Akhtal ya ce. Maimakon ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, saboda al'ilmu ƙala Allah ƙala rasuluhu ne ƙala sahaba, laysa bitamwihi. Wannan shine rigimar, especially matsalar da ake samu da mutanen da 'yan bidiyo'i da 'yan boko aƙida. Mutum zai magana sai da ya ce ai a encyclopedia, ya faɗi wani ƙatoton gungumin arne ya ce ai ya ce kaza, ai Aristotle ya ce kaza, ai waye ya ce kaza. Ka taɓa jin ya ce a Ƙur'ani Allah ya ce, a Ƙur'ani ko a hadisi Annabi ya ce, ko gashi a cikin maganganu magabata wani sahabi ko kuma tabi'i ko kuma su Imamu Malik sun ce ba? In zai kira suna, zai kira suna wani kafiri ne. Al-Akhtalu ɗin nan wani tantirin kafiri ne. Ga tarihinsa a ƙasa in kana so ka karanta. Ina fatar mun fahimta.
To kaga mutumin da ya jefar da Alƙur'ani a bayansa, ai in kaga mutum zai zo kafa hujja ya ce ma Allah a Ƙur'ani ya ce, manzon Allah a hadisi ya ce, magabata sun ce, ma'ana ya damu da Alƙur'ani ne, ma'ana ya damu da karatun addini ne. Amma da bai damu da shi ba fa, bai san waɗannan ba, waɗanda ya sani su ne waɗancan gunguma-gunguma. Haka ya ce ƙubuhan lahu, mummunan al'amari, la'anta ya tabbata ga mutumin da ya watsi da Ƙur'ani a bayansa. Duk lokacin da ya zo kafa hujja sai ya kira sunan wani kafiri. Malam ya ce taqaddama anna al-istidlala, ya gabata cewa kafa hujja a musulunci fil umuri shar'iyya, game da al'amura suka shafi shari'a, inna ma yakunu bil kitabi was sunna. Ana kafa hujja ne da Alƙur'ani da sunna. To mutumin da yake ma mushirmaci ne zaka samu zai jawo maka hadisi ne sai ya ce maka Alƙur'ani, ko ya jawo Alƙur'ani sai ya ce ma hadisi ne, saboda bai iya tantancewa ba. Da haka ana kafa hujja ne a addini da Ƙur'ani da me? Da sunna. Yace li'anna at-tashri'a haqqun lillahi ta'ala, saboda shari'a, kafa doka a musulunci shine at-tashri', a shar'anta abu, shar'a lakum min ad-din, ayi legalizing abu a ce wannan hadha halalun wa hadha haramun, haƙƙin Allah ne kawai, shine ma'ana at-tashri'. Kafa dokoki da tsara dokoki haƙƙin wane ne? Allah ne. Da haka shi da maganarsa ake kafa hujja, sai maganar manzonsa, tunda shi ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Malam ya ce fala yunazi'uhu fi dhalika ahad, babu wanda yake jayayya akan wannan, cewa mai haƙƙin kaɗai ya sa doka ya ce a yi ko a bari, ko ya halatta ko ya haramta, shi ne wa Allah. Ba wanda yake jayayya akan wannan. Kuma da zarar ka kuskura kai wani abu makamancin wannan, kafirci za ka yi. Me yasa Allah ya faɗi a suratul Tauba, innaman nasi'u ziyadatun fil kufr? Me yasa ya kira wannan annasi? Ai abin da Larabawa suke a lokacin ne, saboda sun sani Muharram, Allah ya haramta al-Muharram, yana cikin ashhurul hurum, tunda ba a yaƙi a ciki, su sai su halatta shi su je su yi yaƙi, sai su haramta Safar a madadinsa. Yanzu me suka yi kenan? Halattawa da haramtawa, sun yi taqdim da ta'khir. Shine sai Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Wannan aikin nasu ƙari ne akan kafircin da suke akai, shi ma kafirci ne, ƙari akan me? Wancan kafirci. Haka mu ma ya ja kunnen mu, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Mala ya ce wa hadha ma sara alaihi ahlus sunnati wal jamaa. Wannan shine abin da ahlus sunna da jama'a suka tafi akai, cewa mai kafa doka shine Allah. Da haka da maganar sa ce ake kafa hujja. Yace qad khalafahum fi dhalika ahlul ahwa wal bid'a, ahlul ahwa'i wal bid'a, wanda suke mabiya son zuciya da bid'a sun saba wa ahlus sunna akan wannan ka'idar. Da haka faqaddamu ara'a ar-rijal ala kalamillahi ta'ala, sai suka rinka gabatar da ra'ayoyi na wasu mazaje, malamansu da shehunansu, akan maganganun Allah wa kalami rasulihi, da maganganun manzon Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan bid'a sai ya kafa ma hujja da maganar shehinsa, ga na Allah ya bari, saboda me? Yafi daraja wancan. Kuma shi Allah ya faɗa mana, la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasul. Yanzu idan ya zo ya ce maka ai salati kaza ya fi salatin manzon Allah, salatu Ibrahimiyya, waye ya faɗi wannan? Shi ya fi yarda da wannan maganar akan maganar manzon Allah. Haka wannan shine tsarin 'yan bid'a. Shi yasa in ya zo yana faɗa ma kai maƙiyin annabi ne, kai ka san kawai wannan rainin wayo ne da rainin hankali, Kawai saboda idan akwai wanda ya tsani Annabi, baya son manzon Allah a duk duniya, babu kamar ɗan biɗa. Saboda shi ne wanda baya daraja manzon Allah. Ya fi yarda da maganganun malamansa da shehunansa akan na manzon Allah. Ya fi masu ɗa'a da biyayya sama da manzon Allah. To shine saboda tsiya sai zai ce ma kai ne maƙiyin Annabi. Mala ya ce wa min zalika ma fa'alatu al-asha'ira. Cikin ire-iren wannan shine abin da 'yan bid'al asha'ira suka yi, haythu taraku kalam Allah ta'ala, ta yadda suka yi watsi da maganar Allah Maɗaukaki, wa kalama rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wastadallu bi kalami sha'irin nasrani, suka rinka kafa hujja da maganar wani mawaki kuma ma Kirista ba nasari. Tsakani da Allah, mutum ya bar maganar Allah, ya bar maganar manzon Allah, ya bar maganar dukkanin sahabbai da magabata, ya zo yana kafa hujja da maganar mawaki, mawakin ma kafiri. Mala ya ce ismuhu al-Akhtal, sunan wannan kafirin shine al-Akhtal. Yasa in ka je ƙasa duk bayani ne dangane da tarihinsa, duk da Mala ya faɗi cewa babu wani tartibi na abin da ya shafi tarihinsa da aka samu a cikin littattafai na musulunci. Cikakken sunan wannan al-Akhtal shine Ghiyath bin Ghawthi at-Taghlibi. Na fatan mun fahimta. Ghiyath bin Ghawth, kaga ya kama da gausi irin nasu ko? At-Taghlibi an-Nasrani, la ilaha illallah. Malam ya ce sha'iru zamani, mawaki ne na zamaninsa, yayi trending a lokacinsa, da shi ake ji, shine ma'anar sha'iru zamani, yayi shuhura, yayi tashi a zamaninsa, ba wanda yake kusa da shi, da haka sai suka rinka kafa hujja da shi. Malam ya ce ƙila lil abin nan lil Farazdaq, ko sunan wani mutum ne cikin mawaƙa ko abin nan mutanen jahiliya a lokacin, aka ce da shi man ash'arun nas, a cikin mutane wa fi iya waƙa? Ƙala, sai ce kafaka bi idza iftakhartu. In dai kana son waƙa ne wanda za a yi alfahari a kan ban mutum, a cika baki, a cika baki, a yi alfahari, to ni na ishe ka, in ji shi, shine the best, shine ma'anan kafaka bi, ni na isar maka in dai akan alfahari ne za a yi waƙe wanda yake cike da alfahari. Ya ce wa bi jaririn idha haja, in kuma za a yi zambo ne, a yi zagi, a yi habaici, shine alhija, a yi zagi, a yi habaici, a yi zambo. Ba shi yasa Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun ba? Alam ta'lam ko annahum fi kulli wadin yahimun. Kaga fi kulli wadin yahimun shine komai suna yi, su yi zagi, su yi yabo, su habaici, su yi zambo, ba abin da ba su yi. Kuna gani dai irin yadda mawaƙan nan yanzu suke ta yi ko? Su tsokani wannan, su tsokani wannan. Fi kulli wadin yahimun. Allah ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sannan ga alfahari, ga cika baki, suna faɗin abin da ba su yi. Da haka in dai za a yi zagi ne, a yi zambo, a yi habaici, ya ce to Jarir shine a kan gaba. Ya ce wa bibnin nasraniya idan tada. Sai kuma wancan al-Akhtal shine ibnun nasraniya, wancan ɗan banasariyar. Eh, ce wancan in kuma za a yi yabo ne, to ibnun nasraniya al-Akhtal shine a gaba. Kaga ya faɗi abin nan profession na kowa ko area of specialization na kowa, kowa akwai inda ya specialize. Alfahari shine zagi da tsiyataku Jarir, yabo kuma al-Akhtal wannan banasari. Yace wa kana Abdul Malik bin Marwan, kaga sun yi zamani da wannan sarkin. Yace a lokacin Abdul Malik bin Marwan yujzilu ata al-Akhtal, Yakan ninninka ya girmama ainihin kyauta da zai yi wa al-Akhtal, yujzil aljazil ko ay yu'zim wa yukthir, yakan girmama, yakan bashi kyauta mai ɗimbin yawa idan ya tashi masa kyauta. Wa yufaddiluhu fi shi'ri ala ghairihi, sannan yakan fifita shi a wajen waƙe akan wani sa. Inda za a yi masa waƙa ne, to ya fi son al-Akhtal ya yi masa waƙa. Duka wannan malam yana bayani don ka gane shuhuransa da matsayinsa a wancan lokaci wanda mu bai shafe mu ba ko. Yace wa qad istadalla bi ba'd kalamihi ahlul biɗa, wasu 'yan biɗa sun kafa hujja da maganganunsa, wa qaddamuhu ala kalamillahi ta'ala, suka gabatar da maganarsa akan maganar Allah, wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma maganar manzon Allah. Kaga yanzu sun saba wa Allah ko ba saba ba? Bayan Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, su kuma suka gabatar da maganar wannan al-Akhtal akan maganar Allah da manzonsa. Yace ga misali, faqad istadalla al-asha'ira, wasu 'yan biɗa na asha'ira sun kafa hujja bi baiti shi'rin, da wani baiti na waƙa ko waƙe, mansubin ila al-Akhtal, wanda ake jinginawa zuwa ga wannan banasare mai suna al-Akhtal. Wa huwa qawluhu, a cikin baitin yake cewa istawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin wa damin mihraqi, cewa Bishir ya mamaye ƙasar Iraki. Yan son su ce istawa shine istaula, kaza haka suke fassara al-istiwa. Bishir sunan wani sarki ne da aka yi a Iraki, ya mamaye Iraki, ya yi shugabanci a kanta min ghairi saifin, ba tare da amfani ba da takobi, ma'ana ba a zubar ba, a yaƙi ba, wa damin mihraqi, kuma ba tare ba da wani jini da aka zubar. Da haka irin ku ne da aka yi amma peaceful, ina fatar mun fahimta, ba tare da an yi zubar da jini ba. Malam ce faqalu, anan sai suka ce hadhal bait, wannan baiti na waƙa, yadullu ala anna al-istiwa'a fi al-lugha, suka ce wai yana nufin kalmar al-istiwa da Allah yake cewa thumma stawa ala al-arsh, thumma stawa ala al-arsh, a lugha na Larabci ya'ti bi ma'ana al-istila, yana zuwa da ma'anar al-istila, shine mamaya, conquering. Ina fatar mun fahimta. Allah ya sauke. To sai Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya musu martani. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yace wa huwa munkarun idda lughawiyyin, wannan maganar magana ce maganar banza, a bar kyama a wajen malaman lugha. Ina fatar mun fahimta, malaman Larabci ba su yarda da wannan maganar ba. Qala Ibn al-A'rabi, Ibn al-A'rabi yake cewa innal araba la ta'lamu istawa bi ma'ana istawla. Laraba ba su taɓa sanin kalmar istawa tana zuwa da ma'anar istaula ba, daidaito da ma'anar mamaya babu. Yace wa man qala zalika faqad a'zam, duk wanda ya faɗi wannan yace istawa tana nufin istaula, to ya faɗi ƙarya babba. A'zama firya ke, ƙarya ce ƙatuwa, ba ƙaramar ƙarya ce ya gunduma ba. Yace in dai a Larabci ne ba a taɓa jin cewa wai kalmar istawa tana nufin me istaula ba. Da haka wannan duka wannan bayanin da ya zo a cikin ƙasa, in kuka duba duk bayani dangane da tarihin wancan al-Akhtal ɗin wanda ba mu da matsala da shi. Wastadallu aidan, suka sake kafa hujja ala qawlihim bil kalamin nafsi, cewa magana, asalin magana wai a cikin zuciya take, a cikin rai. Ina fatar mun fahimta. Abin da suke so su nuna shine Allah baya magana. Suka ce shi ma sun kafa hujja ne bi baiti shi'rin lil Akhtal, Da wani baiti na waƙe na shi wannan mutumin banza. Yaqulu fihi, a ciki yana cewa innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Kaji abin da ya faɗi. Innal kalama la fil fuadi, wai asali magana a cikin zuciya yake. Ina fatar mun fahimta. Wa innama ju'ila al-lisan, an saka harshe ne kadai alal fuadi dalila, dan ya zamanto dalili akan me? Akan zuciya. Shi yake bayyana abin da kawai yake cikin zuciya, ya zama shi ne yake guiding abin da yake cikin zuciya, shi ne hujja da ke tabbatar da cewa magana ina take. Istadallu bi qawlihi innal kalama la fil fuadi, suka kafa hujja da wannan magana da ya faɗi ala anna kalam Allah kalamun nafsani, cewa maganar Allah magana ce da take cikin ransa, take cikin zuciyarsa. Ay fi dakhilin nafs, na can cikin ransa, la harfa fihi wala saut. Maganar Allah babu harafi, babu murya. Maganar asali a ina take? A ransa, a cikin zuciyarsa. Saboda Akhtal ya ce innal kalama la fil fuadi. Ka ji tsiya saboda Allah, ka rasa wanda za ka kafa hujja da shi sai kafiri. Kuma akan abin da ya shafi mai shari'a, abin da ya shafi addini, a addinin ma aqida. Wa qalu, sai suka ce bi anna hadha albayt, wannan baiti na waƙa na wannan kafiri al-Akhtal, yadullu ala anna ma fi dakhili nafs, yana nuna cewa abin da yake cikin ran mutum yusamma kalaman, shi ma ana kiransa magana. Kuma kaga wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ke cikin zuciya tunani ne, ba magana ba ne. Shi yasa Al-Uthaymin yake cewa duk mutumin da ya zo ya yi karatun sallah a ɓoye, ya ce shi ya yi a cikin ransa ko a zuciyarsa, ka tambaye ya ce ya dai yi tunani, saboda a can cikin zuciya tunani ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Yasa muke ta faɗa wa mata da, ka san haka muka taso, ga mata iyayenmu in za su yi sallah, kawai ya ga mace ta tsaya ta yi attention kamar wata tsohuwar kurtu, irin kurtuwar sojojin haka za ta yi attention, tana ta mazurai, kaga bakinta bai cewa komai, haka za ta yi ta gama. An kai magana shi a cikin zuciya take. Karawa kala a zuciya tunani ake a cikin zuciya. Mahallin tunani shine ina? Zuciya. Amma nan harshe shine mahallin mai magana. Ya sabai suka ce hatta salloli na da ake ɓoye karatu, ana jin, ana gane karatu annabi ta hanyar motsawar mai harshensa da labbansa, kuma lokacin ma har ya fitar da wasu harafi ko kalmomi su ji. Haka ba wani dalilin da mutum zai zo ya yi attention, kai ba tsohon soja ba, ba tsohon ɗan sanda ba, ka yi ta mazurai ka ce wai ka yi sallah. Har mazan ana samun masu irin sallar ɓoye karatun nan, azahar, la'asar, har za ga mutum ya tsaya kawai yana ta mazurai ce ya yi sallah. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa hadha min abtalil batil, wannan yana da cikin ƙarya mafi girma. Ƙarya a cikin ƙarairayin ma shine ƙarya mafi muni. Li'annahum ja'alu Allah ta'ala kal akhras, saboda a wannan abin da suke faɗi suna son su cewa Allah kamar bebe ne kenan, baya magana. Alladhi la yastati'u al-kalam, wanda baya iya magana. Al-akhras shine wanda baya magana, bebe kenan ko. To ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira, Allah maɗaukaki ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma daga wannan maganar tasu. Wannan irin mummunar kamanceceniya bata dace da Allah ba. Saboda ai kurumtaka da bebantaka da makanta da duk sifofi ne na me? Na naƙasu. Shi kuma Allah kamil ne min kullin abin nan ajza. Ina fatar mun fahimta. Haka Allah kamil ne. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam sai ba su yi masa raddi, ya ce wa bil jumla, a dunkule, faman ihtaja ila an ya'rifa musamma al kalam, wanda yake son ya san abin da ake nufi da magana fi lughati al arabi, a yaren Larabci, wal furs, da yaren Fasha ko Wa Rum, da yaren Romanci, wa Turk, da yaren Turkiya, wa sa'iri ajnasi bani Adam, da sauran jinsi na 'yan Adam, bi ƙauli sha'irin, ta hanyar maganar ko waƙa na wani mawaƙi, fa innahu min ab'adin nas, to wannan yana daga cikin wanda suka fi kowa nesa an ma'rifati turuqil ilm, wajen sanin hanyar da ake neman ilimi. Ma'ana ka riga ka yi missing hanya, ka yi missing, ka yi nesa gaba ɗaya daga hanyar da za ta kai ka zuwa ga inda za ka fahimci wannan abu. Ya ce ba a gane musamman kalam, abinda magana ke nufi, ta hanyar waƙe na mawaƙa. Ya ce thumma huwa, sannan shi wannan al-Akhtal ɗin shine huwa anan. Ibnu Taymiyya ce huwa minal muwalladin, yana cikin waɗanda suke ‘yan baya-baya, sababbi, ma'ana wanda suka zo daga baya suka ƙirƙiri wasu. Kaga daga at-tawlid ko muwalladin, kaje ƙasa yace humul ladina ja'u ba'da asr al-ihtijaj al-lughawi, su ne wanda suka zo bayan zamanin da ake kafa hujja da lugha, yare na da ainihin wato ake kafa hujja da lugha sun riga sun wuce. Shi wannan al-Akhtal ɗin ya zo daga baya ne, da haka yana cikin wanda suka zo daga baya-baya. Da haka masu ƙirƙira ne, ƙirƙiran abubuwa suke yi. Fahum laisu min tabaqatil jahiliyyin alladhina ashu qabla al-islam, baya cikin wanda suka rayu kafin zuwa musulunci. Waɗannan tabaka na jahiliyun da suka rayu kafin musulunci su ne wanda ake kafa hujja da irin maganganunsu. Ina fatar mun fahimta. Shi ko ya zo daga baya ne. Sheikhul Islam ya ce wala minal mukhdarimin, baya cikin al-mukhtaram, wanda su sun rayu tare da sahabbai, sun rayu da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su ga Annabi ba, amma sun rayu Annabi yana raye amma ba su taɓa haɗuwa da shi ba, suka zo suka rayu tare da sahabbai. Alladhina hadaru jahiliyyata wal islam, wanda sun ga lokacin jahiliyya, sun ga lokacin musulunci. Ina fatar mun fahimta. Waɗannan su ne ake kafa hujja da maganganunsu. To shi wannan ɗan ƙirƙira ne wanda suka zo ‘yan baya ne. Kaga ‘yan baya ko a wajen Sakkwatawa dama ɗan baya ne, dama mutumin banza ne ko. Wala min al-islamiyyin alladhina hadaru asran nubuwa, ba sa cikin wanda suka rayu a cikin musulunci, wanda suka witnessing annabta lokacin manzon Allah. Wa inna ma hum ja'u ba'da dhalik, sun zo ne daga baya. Fa ahdathu fil lugha, suka ƙirƙiri abubuwa da yawa na bid'o'i a lugha. Su ma da akwai bid'a a lugha. Ina fatar mun fahimta. Wa adkhalu fiha kalaman min indihim, suka shishigar da wasu maganganu daga raɗin kansu, wannan ƙirƙirar su ne. Fasummu muwalladin, zaka aka kira su muwalladin, masu ƙirƙira. Me dalili? Annahum walladu fil lugha ma laysa minha, saboda sun ƙirƙira abubuwa sun cusa a cikin yaren Larabci wanda babu shi aslan. Kamar yadda akwai bid'a a addini, akwai bid'a a lugha. Da haka wannan suna cikin 'yan bid'a na Larabci wanda suka ƙirƙiri abubuwa na ƙarya suka saka a cikin Larabci wanda babu shi. Da haka aka kira su muwalladun, 'yan ƙirƙira. Ina fatar mun fahimta. Malam ya ce wa laysa min ash-shu'ara'il qudama, baya cikin mawaƙa na da can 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 wanda ake kafa hujja da maganganunsu, wanda ake itibarin maganganunsu. Yace wa huwa nasraniyun, abun haushi ma ba nasare ne, kirista ne, kafirun, kafiri ne shi, musallathun, mai trinity ne, mai cewa Allah uku ne, wal iyadu billah. Yanzu saboda Allah wannan irin gungume da shi za a kafa hujja. Yace wasmuhu al-Akhtal, sunansa al-Akhtal. Yace wal khatalu fasadun fil kalam, asalin kalmar al khatal shine rashin iya magana. Ina fatar mun fahimta. Tun ya zamanto wasu malamai ma in ka je ka bi waɗanda su faɗa ma asalin sunansa yana nufin Mutane masu maganganu na batsa da alfasha da maganganun banza. Ina fatar mun fahimta. Ko kuma a mutanen da ba su iya magana sosai ba, ma'ana suke da matsala a harshensu wajen iya magana, suna da ittirabi. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka Sheikhul Islam ya ce irin wannan da shi za a zo a kafa hujja. Wa qala aidan, Sheikhul Islam ya ƙara da cewa wa qad nassa a'immatul Islam, malaman musulunci sun kafa hujja, Ahmad wa man qablahu min al-a'imma, da Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, da wanda suka zo kafin shi cikin jagorori na musulunci, ala mene? Ala ma nataqa bihi al-kitab was sunna, haka ne ko? Cewa abin da alqur'ani da sunna ya furta, ya faɗi, min anna Allah yunadi bi sautin, cewa Allah a ranar alkiyama zai kira mutane da sauti wanda kowa zai ji. Haka annabi ya ce, har ya tambaye mu limanil mulkul yau. Kowa, annabi ya ce da na nesa da na kusa kowa sai ya ji, ba wanda zai ba da amsa. Sani ba ko Ala Ismail zai iya cewa shi ni ne shugaban Izala na masallacin Bello Master ko? Wa annal qur'ana kalamuhu, sun tabbatar cewa Qur'ani maganan Allah ne, takallama bihi, wanda Allah da kansa shi ya faɗe shi, bi harfin wa sautin, ta hanyar harafi da sauti, don su suke constituting magana. Laysa minhu shay'un kalaman li ghairihi, ba wani abu a ciki komai kan kankantarsa a Qur'ani wanda yake magana ce da ba ta Allah ba. La Jibrila wala ghairihi, Jibril ko waninsa ko manzon Allah duk ba su da wata cewa a cikin Alƙur'ani, maganar Allah ce gaba ɗaya. Wa annal ibada yaqra'unahu, kuma bayi su ma suna karanta Alƙur'ani ne bi sauti anfusihim, da sautin kansu, ma'ana sautukansu. Shi yasa shi Imamu Ahmad a cikin Usul Sunna yake cewa in ka ce Alƙur'anu kalamullah, ya ce bai wadatar ba sai kuma ka ce wa laysa bi makhluqin. Yace sannan ne maganar ta tabbata. Domin akwai wanda suke cewa ai Alqur'anu kalamullah, amma sai su ce kuma makhluqun ne. Haka ga maganganu na shirme da yawa. Haka ya ce dole ka ce kalamullah ne kuma walaysa makhluqin. To nan ne wajen tsayuwa, shine ƙarshen matsalar. In kuka je ƙasa za ku ga maganganun da Sheikhul Islam ya faɗi. Wa qad istadalla Ahlus sunna bi anna Allah ta'ala yatakallamu bi harfin wa sautin bi adilla. Cikin dalilan da malaman Ahlus sunna suka kafa hujja cewa Allah yana magana da sauti da harafi shine annal kalama la yakunu illa bi harfin wa saut. Bai da za a yi magana sai an haɗa harafi da sauti, haka ne ko ba haka ba? Wa amma ma fil qalbi fala yusamma kalama. Abin da ke cikin zuciya ba a kira shi magana, sai dai a kira shi mai tunani. Na biyu suka ce qauluhu ta'ala, Allah ya ce wa Annabi Musa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Na zaɓe ka ka zama annabi, ka zama manzo, da haka ka saurare ni, ka ji wahayin da zama, ka ji abin da zan faɗa ma na saƙo zuwa ga Fir'auna. Qala Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce annama akhbara Allah bihi fi kitabihi min taklimi Musa wa sam'i Musa li kalamillah yadullu ala annahu kallamahu bi sauti. Wannan cewa Allah ya magana da Annabi Musa kuma ya ji maganar Allah ya nuna cewa akwai sauti. Haka ne ko ba haka ba ne? Fa innahu la yusma illa saut. Ba wani abu da za a ji sai sauti. Kawai za a ce kai ko aljani ne kai ko maye ne kai, kai saka sa abin da ke cikin zuciyar mutum. Ba ka sani, balle zuciyar Allah. Wa anna Allah ta'ala fi kitabihi an Musa, ya ce da Annabi Musa wa ana ikhtartuka fastami' lima yusa. Yace thalithuha alfazun nida alwarida fil Qur'an, alfazun nida alwaridati fil kitabi was sunnah Misali, ya ayyuhal ladzina amanu, waɗannan lafuzza ne na kira ko kira. Ya Musa innahu ana Allah al-azizul Hakim. Qala Ibn Taymiyyah, ya ce wan nida'u fi lughati al-arabi, fi lughati al-arab huwa sautun rafi'. Nida, kira a larabci yana nufin a ɗaga murya, ɗaga murya shi ne za a ce ya shi yasa ake kiran sallah annida, a kira shi al'adhan, a kira shi anniza, saboda hatta ƙa'ida ce ma ba a ba da ladanci ga wanda yake ba sayyitan ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Mutumin da bai da murya ba a ba shi ladanci, saboda ana buƙatar murya ce. Ba dan yanzu da aka samu amsa kowa yana ƙarawa volume ɗin ƙara ba, kaga duk wanda bai da murya ba a ba shi ladanci. Malam ya ce, Sheikhul Islam ya ce, la yutlaqu nida ala ma laysa bi sautin. Duk abin da ba sauti ba ne, ba murya bace, musamman mai ƙarfi, ba a kiran shi annida a musulunci. Yace la haqiqatan wala majazan, a haƙiƙa ne ko a majazi duka babu. Rabi'uha, na huɗu, ya ce at-tasrihu bi lafzi saut. Haka Allah ya faɗi ƙarara, ya faɗi lafzin as-saut. Imam al-Bukhari ya kawo cikin hadisin sa, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah ya ce yaqulu Allah ya Adam, a ranar alkiyama Allah zai ce ya Adam, fa yaqulu labbaika wa sa'adai, ya amsa. Annabi ya ce fa yunadi bi sautin inna Allah ya'muruka an tukhrija min dhurriyyatika ba'than ila an-nar. Allah ya ce a faɗa ma ka cire rabon wuta daga cikin al'ummarka, cikin ‘'ya'yanka, ka ware wanda suke rabon jahannama ne, a aika su jahannama. Annabi kuwa ya ce duk mutum 1999 duk rabon jahannama ne. Manzo Allah ya ce a lokacin da Allah zai faɗi wannan shine yawma yaj'alul wildana shiba. Ƙananan yara da suke filin alkiyama, wallahi kowa sai furfura ya fito masa saboda wannan masifa. Sai Allah ya kwantar mana da hankali. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce mafi yawanci daga Yajuju da Majuju su suka fi yawa a jahannama. Ina fatan mun fahimta. Allah ya tsare. Kaga ya Adam, kaga at-tasrihu ne bi lafzi as-saut ko? Yace wa akhraja Ahmad fil Musnad wal Bukhari, ku je ku karasa karatun duka, fi khalqi af'alil ibad. Imam Bukhari ya faɗi wannan, ba komai ne sai an yi maku duka ba ko? Yace mu'allaqan bi sighati al-jism jazm an Abdullah bin Unais qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abdullah bin Unais ya ce annabi ya ce yuhsharu an-nas yawm al-qiyama aw qala al-ibad, Allah zai tada bayi ko mutane ranar alkiyama uratan ghurlan buhma. Uratan, tsirara, ba komai a jikinsu na tufa. Ghurlan, loɓa, babu kaciya. Buhman, ba su da komai, shine buhman, la shay indahu, ba mai ko sisi, yadda ka zo zero haka zaka tafi zero. Buhman, ba ka da komai. Qulna wama buhman, suka ce ai laysa ma'ahum shay. Annabi ya fassara, suka ce menene buhman? A ce ba su tare da komai. Ya ga wani wanda ya mutu, wanda ke an ce akwai wanda da ya mutu aka sa masa ATM ɗinsa a cikin likafani, aka ce da Allah ya je ko da akwai buƙata kaga sai ya ciri kuɗi a can. Thumma yunadihim bi sautin yasma'uhu min bu'din kama yasma'uhu min qurbin, ana al-malik ana ad-dayyan. Bayan Allah ya faɗi wannan sai faɗa da ƙarfi ya ce ana al-malik, kaga sunan shi ne al-malik, malik al-mulk ko al-malik, al-malik, malikul mulk. Sannan ana dayyan, wannan ma sunan Allah ne, ad-dayyan, mai bin bashi, mai bin bashi, haka ya faɗi. Da ya faɗi wannan a ɗaya hadisin na shi Abdullahi bin Unais tare da Jabir bin Abdullah, shine ya karanto wancan aya ta suratul Ghafir, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Annabi ya ce sai da Allah zai rantse, ya ce na rantse da Allah, na rantse da iko na da ƙarfi na, babu wani ɗan aljanna da zai tafi aljanna a yau akwai wani haƙƙin ɗan wuta a hannunsa sai ya biya shi. Kuma babu wani ɗan wuta da zai shiga wuta a yau akwai haƙƙin wani ɗan aljanna a hannunsa sai ya biya shi. Da haka ya ce anal maliku ana diyan, ni ne mai bin bashi na haƙiƙa, kowa sai ya biya bashin da ake yi. Doesn't mean za ka shiga wuta, wallahi sai ka biya. Aikin babba ne. Shine da annabi ya faɗi wannan akan wannan hadisin, Jabir sai da ya tafiyan wata ɗaya daga Madina zuwa Sham don ya jiyo wannan hadisin daga wajen Abdullahi bin Unais. Ka kalli ihtimamus sahaba bil ilm, yadda sahabbai suke damuwa da ilimi. Amma kai a garinku, a gidanku, a ƙofar gidanka da yake kurtu ne kai, baka da saiti, za a yi karatu ba bai dame ka ba. Allah ya sauke. Wannan shine ƙarshen hadisan, sai ka karanta wannan magana na Ibn Hajar, shi ƙarin bayani ne. Duka waɗannan hadisan da bayanan da malam ya kawo dangane da maganganun magabata, duka abin da yake so ya nuna maka shine Allah yana magana. Kuma maganar Allah yana yin shi ne bi sautin wa harfin, amma alama yaliqu bihi, yadda ya dace da shi. Ba mu san yaya yake maganarsa ba, ba irin maganar mu ba, amma kuma in muka ce maganar a cikin ransa ne, to wannan kuma mun yi abin da ba daidai ba, mun yi ƙarya, domin babu inda ake cewa ana yin magana a ina? A cikin zuciya. Za ka tabbatar wa Allah ne cewa yana magana, kuma Alƙur'ani maganan Allah ne. Kuma kaga magana da malam ya faɗi, ka ji tsoron Allah a matsayinka na musulmi, ka san Alƙur'ani, ka san sunnar Manzon Allah. Kar ka yadda a zo ana tambayar ka, ka zo kafa hujja baka da maganar Allah, baka da ta manzon Allah, baka da na magabata, sai dai kana kawo maganganun wasu mutane wanda ba a kafa hujja da su. Wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa mu dace baki ɗaya, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya ba mu ikon aiki da shi. A yi haƙuri, za mu tsaya haka. Yadda na faɗi maku, ban yi tunanin ma zan yi karatu ba, amma da fatar Allah ya sa albarka abin da muka karanta. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan abun ya faɗi a ƙasa.